Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarin mu wanda za mu fara gabatar muku da shi. Mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara. Wanda Hausawa suka ce ko ana muzuru ana shaho sai ya yi. Wanda marubuciya Nusi Love ta rubuta muku shi. Wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan zai ƙayatar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Tafe yake cikin takunsa na ƙasaita yana mai ƙoƙarin zare lab coat ɗinsa cikin wani irin salo mai matuƙar burgewa. Dr. Umar Salis kenan, matashin dakta mai jini a jika. Yana da cikar sura irin ta mazantaka, idan yana tafiya sai ka ce basarake. Kazalika idan yana magana tamkar jinin sarauta, kai ka ce ɗan sarki ne. Jajir yake, idanunsa dara-dara, lumsassu wanda suke yanayi da kamar yana jin bacci. Ƙwayar idanunsa fara ce tas tamkar madara don haske, yayin da bakin da ke baƙin da ke tsakiya ya ƙara ƙawatuwa. Yana da saje irin na isassun ‘yan gayu da hancinsa wanda ya dace da kyakkyawar fuskarsa. A taƙaice dai Umar yana da kyau da cikar sura, shi ya sa da yawa mata ke kware masa. Maza ke jin kishinsa. To da Allah ya sa shi ba na matan ba ne, sai ya kasance bai ma san suna yi ba. Don abin da ke gabansa ya ishe shi. Wani abin mamakin shi ne ko da yaushe fuskar Umar a ɗinke take. Is hardly a ga yana dariya sai ta ƙure. Idan abin ya kai dole ya yi dariyar, ka ga ya ɗan murmusa kaɗan, hakan ma sai idan tare yake da abokinsa Sadiq. Sadiq shi ne kaɗai friend ɗinsa tun yarinta har kawo yanzu tare suke. Bayan shi ba ya yi wa kowa dariya. Fuskar nan a ɗinke take, shi ya sa da yawa ‘yan mata sai dai su kware masa daga nesa ba dai a kusa da shi ba. Don kowacce ganinsa take yi tamkar namijin zaki. Kada na cika ku da surutu, domin idan na ce zan zayyano sura da kamala irin ta Umar, za mu daɗe muna ta fama. Cikin sauri ya isa cikin ofis ɗinsu, direct inda ake rataye lab coat ya nufa, nan ya rataye tasa a wajen. A gurguje ya sallama da Prof Sa'idu da ke kan kujera yana duba system. Prof Sa'idu ya ce, ya ɗago kai yana duban Umar haɗi da ƙoƙarin zare glass ɗinsa ya ce, "Saurin me kake yi haka, Umar?" Umar ya ɗan sosa ƙeyarsa cikin girmamawa ya ce, "I'm sorry, an kira ni a gida ne emergency before mu shiga theatre room." Prof ya girgiza kai don ya san Umar kai tsaye zai gaya maka gaskiya komai ɗacinta. Shi ya sa ya yarda da shi don ya san ƙarya ba ɗabi'arsa ba ce. "Okay, you can go, but you make sure ka dawo a kan lokaci, ka san yanzu za ku koma school." "Insha Allah, I will try my best." Girgiza kai Prof Sa'idu ya yi yayin da Dr. Umar ya juya da sauri ya bar cikin ofis ɗin. Buɗewar ƙofarsa ke da wuya daidai lokacin Dr. Sadiq ya taho ofis ɗin shi ma. Kaɗan ya rage ba su yi karo ba. Dr. Sadiq ya dubi Umar da mamaki ya ce, "Kai, lafiya?" Ya tambaya yana ware ido. Dafa goshinsa Umar ya yi yana mai dawo da hannunsa ya haɗe su waje ɗaya. Ya yi ma Sadiq haka bai ce masa komai ba ya raɓa zai wuce. Da sauri Sadiq ya sha gaban friend ɗin nasa ya ce, "Haba Umar, wani lokacin fa wulaƙanci ne da kai wallahi. Tambayar ka fa nake amma ka wani haɗe min hannu kamar wani ba'indiye." Ya yi magana cikin tsokana don ya saba faɗa masa hakan saboda kamar al'adarsa ce magana wahala take masa gara ya yi maka nuni da hannu. Ɗan cije lips ɗinsa ya yi yana mai shafa lumsassun gashin kansa cikin nutsuwa ya ce, "Sorry Sadiq, ina sauri ne." Cikin kulawa Sadiq ya ce, "Ina za ka je haka kake sauri?" Sake shafa sumarsa ya yi yana ji kamar ya make Sadiq ɗin, amma ya san sa da naci, idan bai gaya masa ba yanzu zai dame shi da tambaya. Cikin nutsuwa ya ce, "Abba ne ya kira ni before mu shiga theatre room, yana son ganina don yana da wani muhimmin zance da zai gaya min. A lokacin na so na fasa shiga saboda yanda yake min magana na san serious issue ne. Sai ya ce min tunda na riga na faɗa masa inda za mu shiga, na bari idan muka fito sai na same shi a gida tunda muka yi maganar. Na ji zuciyata ta kasa nutsuwa, hankalina ya kasa kwanciya.
Ka ga kuwa dole na yi sauri. Sadiq ya sa hannu a aljihu yana zaro key sannan ya ce, ga wannan key ɗin, sai ka ja mota ka tafi, don ka fi sauri. Girgiza kai Dr. Umar ya yi yana ɗan dafa kafaɗar Dr. Sadiq ya ce, kar ka damu aboki, zan isa gida da wuri insha Allah. Rage fara'ar fuskarsa Sadiq ya yi yana mai duban Umar da ya juya ya fara tafiya cikin takunsa na ƙasaita. Shi dai ya rasa gane kan Umar, bai san wane irin mutum ne shi ba, mai tunanin gudun abin hannun wani. To amma by now ya kamata a ce abotarsu ta wuce hakan. Da sauri ya bi bayan Umar ɗin don har ya fara taka harabar hospital ɗin. Ba zato Umar sai ganin Sadiq ya yi a gabansa. Hakan ya sa ya ja baya da sauri. Sadiq cikin ɓacin rai ya ce, a tunanina Umar, kayana naka ne, haka zalika kayanka nawa ne. Kar ka manta mun wuce a kira mu abokai, sai dai ‘yan uwa. To me yasa kake da tsanani ne Umar? Ko dai har yanzu ba ka ɗauke ni kamar yadda na ɗauke ka ba ne? Kar ka manta yadda Abba yake mahaifi a gare ka, ni ma haka na ɗauke shi tamkar uba. Kazalika iyayena sun ɗauke ka tamkar ɗansu. Me yasa har yau ka kasa sakin jiki da mu ne? Sadiq. Ya ja ajiyar zuciya yana cusa masa key ɗin aljihun gaban rigarsa ya ce, ko ba don ni ba, ka hau motar ka je domin amsar kiran Abba cikin gaggawa. Ya faɗa yana mai bar masa wajen da sauri don ma kar ya dawo masa da key ɗin. Girgiza kai Dr. Umar ya yi yana ɗan cize lips ɗinsa. Ba don ya so ba haka ya canza akalar tafiyar tasa zuwa parking space. Cikin jerin motocin da aka yi parking ya zaro wata zazzafar BMW mai tsananin ɗaukar ido da haske. Ya buɗe cikin nutsuwa ya shiga ciki. Ho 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 kai! Gaskiya Umar ƙarshe ne, kamar don shi aka yi motar, ta yi matuƙar dacewa da shi. Kafin wani lokaci har ya bar cikin hospital ɗin. Gwalalo ido ta yi tana mai sake murza idonta. Da gaske shi ne kwance cikin jini male-male? Na shiga uku ni Saratu. Ta faɗa tana rufe bakinta kar maƙota su ji. Babban tashin hankalinta kada a ce Malam Sale ya mutu. Nan take cikinta ya ɗori ruwa tunowa da ta yi ɗazu fa da ta yi masa laɓan ta ji yana waya da Maru, idan ba ta manta ba ta ji ya ce ya zo. Tabbas zai zo. Ta faɗa tana ƙara tabbatarwa da kanta hakan. A sukwane ta shige ɗakin da ta ɗebo kuɗin napep, cikin hanzari ta saka hijab ɗinta a karkace. Kafin wani lokaci ta zari jakarta kamar ta wanzamai ta jawo ƙofar ta rufe, faɗi take, ban san wane tsautsayi ne ya dawo da ni gidan nan ba a wannan lokacin. Da sauri ta zura takalmin ta wari da wari ta suɗaɗo ta bar gidan. Dama unguwar baki ɗaya Allah ya so ta ta faki idon mutane, babu wanda ya lura da ficewarta. Burinta barin unguwar. Barinta unguwar ke da wuya Dr. Umar ya sanyo hancin motarsa cikin unguwar. Daga ɓangaren gidansu ya fakin saboda ya san motar ba za ta ƙarasa jikin ƙofar gidansu ba. Dalilin kwata da ta biyo ta wajen. Cikin sassarfa ya buɗe ƙofar tasu yana mai yin sallama cikin natsuwa. Shiru gidan ba kowa, bai wani damu ba don ya saba da hakan, shi da mahaifinsa mafi akasari su ne suke jire gidan, yana takaicin wannan aikatau ɗin da mahaifiyarsu take yi. Babban abin da ke jefa shi cikin ƙunci da damuwa kenan, uwa uba idan ya tuna yadda ta tsane shi kamar arne da kafiri, sai ya ji gaba ɗaya duniyar ta yi masa zafi. Idan ya hango yadda ta maida mahaifinsu tamkar wani sakarai, duk ta shanye shi, sai ya ji kamar bai yi sa'ar zuwa duniya ba. Gefe guda ƙanwarsa da ta maida ta tamkar wata jari. Abin na ci masa tuwo a ƙwarya, ya rasa inda zai sa ransa ya ji sanyi. Damuwa da tunani sun yi masa yawa ainun, ya rasa kama asalin bakin zaren. Tun da ya ji shiru ya san da alama ko Abba yana lazumi ne gyangyaɗi ya ɗauke shi. Tunda 11 a.m. yanzu da alama ya shiga yin walaha ne. A natse ya ja labulen yana mai sawo kansa cikin ɗakin Abban nasu. Ƙyam Dr. Umar ya kama bakin ƙofa bakinsa a hangame. Sallamar da ya yi niyyar yi ta maƙale a maƙoshinsa, jikinsa ne ya fara ƙyarma. Leɓɓansa na motsi sai dai ya kasa furta komai. Da ƙyar da saɗin goshi ya samu haɗa kalmomin da za su ba da sauti, cikin ruɗani ya furta, Abba.
Dr. Umar ya furta hankalinsa a matuƙar tashe ya isa gaban Abban nasa da ke kwance cikin jini male-male. A can ɓangaren Saratu kuwa, ko da ta bar unguwar direct wani lungu ta faɗa bayan wata bishiyar. Jikinta na ƙyarma ta zaro wayarta Tecno tana mai latsa kira. Bugu ɗaya aka ɗauka. Cikin sauri Saratu ta ce, "Mun shiga uku, Nas." Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Ni fa daɗina da ke Sara, kin cika ruɗu wallahi. Ni ki gaya min meye? Dama ɗazu muna waya na ji kin kashe ba sallama. Na kira wayarki daga baya a kashe." Saratu ta ja numfashi mai nauyi, hankalinta a mugun tashe ta ce, "Nas, muna cikin tashin hankali wallahi, asirinmu da muka binne shekaru masu yawa yana dab da tonuwa." A razane Nas ta miƙe daga kishingiɗen da take ta ce, "Me kike nufi, Saratu?" Wata wawuyar ajiyar zuciya Saratu ta sake saki tana mai ɗan waiwayawa bayanta don kar ta ji akwai mai jinta. A hankali ta ce, "Wayar da muka yi ɗazun da ke, ashe Malam Sale yana tsaye a bayana yana jin duk abin da muka tattauna, musamman ma da ke wayar a volume take. Bantan uban nan kai ya sa." Nas ta furta bakinta na ɓari ta ce, "Wallahi duk inda kike ki zo ki same ni, don ba ki isa ki ɓallo min ruwa ina zaman zamana ba. Wannan maganar sam ba ta waya ba ce." Saratu jikinta na rawa ta ce, "Yanzun haka ma gidanki na nufo, da ya fi miki." Nas ta furta tana datse wayar cikin tsantsar takaici. Gumi ne sharkaf ya jiƙe Saratu. Duk da sanyi-sanyin da ake yi a garin saboda albarkar ruwa da aka samu a ranar. Nan ta ci gaba da tafiya tana mai ƙoƙarin tare ɗan napep. Bayan ta gama fitowa daga lungun unguwarsu, kaɗan ya rage ba ta afka kwata ba saboda sauri. Cikin sa'a kuwa ta samu wanda ya tsaya, cike da azama ta hau direct ya wuce da ita inda ta yi masa kwatance haɗi da kashe wayarta gaba ɗaya saboda tsaro. A ɓangaren Dr. Umar kuwa, ba tare da tunanin komai ba ya kinkimo Abban nasa yana jijjiga shi, hankalinsa a mugun tashe. Ganin yadda jini ke malala ya sa shi ɗan janye Abba gefe guda. Cikin azama ya fito daga ɗakin. Tunowa da ya yi da ‘yar ƙaramar first aid box ɗinsa da ya ajiye a ɗaki. Time to time dama yana siyan magani ya ajiye saboda halin babu, kada rashin lafiya ya kama mutum a zo a rasa kuɗin magani, abin da bai fi a kashe 200 ba. Shi ya sa da ya samu kuɗi yake ajiye abin da ya fi zama emergency a gida. Cikin sassarfa ya jawo box ɗin sannan ya juyo zuwa ɗakin Abba. Ba tare da ɓata lokaci ba ya shiga haɗa kayan aiki don tsaida jinin da yake zuba. Don idan ya ce zai kai Abba a haka, zai yi asarar jini sosai kafin su isa hospital ɗin. Musamman matsalar go-slow da ake fama da shi a garin. Kafin wani lokaci har ya gyara masa inda yake zubar jinin. Nan bayan ƙeyarsa cikinsa ne ya hau tsuma da ya ga mugun ciwon da ke ƙeyar Abba. Kallon inda ya jawo shi ya yi yana nazarin wajen, tabbas babu ko tantama Abba zamewa ya yi, a nasa tunanin fa kenan. Da sauri ya fito ƙofar gida ko zai ga maƙocinsu Malam Shamsu ya taimaka masa su fito da Abba daga gidan. Cikin sa'a kuwa yana fitowa Malam Shamsu na ƙoƙarin sanya na mashin ɗinsa cikin gidansa, da alama dawowarsa kenan. Saurinsa ya ƙara ya cin masa yana mai miƙa masa hannu. Malam Shamsu da fara'a ya ce, "Umara kai ne? Ina Abban naku?" Umar ya shafa sumar kansa da ta zame masa tamkar al'ada, kai tsaye ya ce, "Don Allah taimaka min za ka yi na fito da Abba." "Ya subhanallah." Malam Shamsu ya furta yana jirkice mashin ɗin nasa gefe guda ya ce, "Me ya samu malam ɗin?" Ya yi magana yana bin bayan Umar da ya kusa shigewa gida. A haka suka ƙarasa cikin ɗakin, Malam Shamsu na ta sallallami. Shi dai Umar bai ce komai ba har suka fito da shi. A nan wasu tsirarai daga unguwar suka fara taruwa da al'ajabin abin da ya samu Malam Sale. Shi dai Umar bai ce komai ba tunda a taƙaice ya faɗa wa Malam Shamsu zamewa ya bugi kansa da ƙarfe shi ne sanadin sumansa. Hakan ya sa shi Malam Shamsu shi ke ba su bayanin abin da ya faru. A gurguje ya zo ya kulle ƙofar gidan nasa sannan ya shiga motar cikin azama. Wani irin juyi da ya yi da kan motar kai ka ce wasan tseren mota zai je. Kafin wani lokaci har ya ɓace wa mutanen unguwar da suka taru yanzu fiye da ɗazu. Sai mai da zance ake ana jajantawa haɗi da Allah wadai da matar Malam Sale.
Wacce neman kuɗinta shi ne ta fi darajawa fiye da aurenta. Yana hanya Sadiq ya kira shi, da sauri kuwa ya ɗauka don yana buƙatar hakan. "Yawwa, please a shirya gadon ɗaukar marasa lafiya kafin na iso, please." Ya katse hanzarin Sadiq ɗin tamkar shi ne ya yi kiran. Hankali a matuƙar tashe Sadiq ya ce, "Waye bai da lafiya?" "Abba ne." Umar ya faɗa a taƙaice kafin ya datse kiran, yana mai ajiye wayar gefe. Sadiq da ke ɗaya ɓangaren bai takura masa ba, shi ma ya shiga matuƙar damuwa, da sauri ya tashi don samun wanda za su riƙo gadon. Cikin rahamar Ubangiji sai ga su a hospital ɗin kamar yadda ya ce hakan ce ta faru, don already har an fito da gadon, mai shi ake jira. Cikin sassafe aka fito da Abba daga motar zuwa kan gadon marasa lafiya. A gurguje kuwa aka wuce da shi emergency room. Tuni Dr. Sadiq ya fito musu da lab coat da kayan aikin da za a buƙata. Kafin wani lokaci sun duƙufa kan Abba da ma sauran wasu doctors ɗin, ana ba shi taimakon gaggawa saboda dogon sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman.